So mu ga yadda yake very very sensitive idan muka gwada shi da wannan lighter.
Gas leak detected. I identified
Sunana Abdulbasir Dauda Muhammad. Na ƙirƙiri na'ura mai ƙwaƙwalwa, robot kenan, wadda nake kiranta ko nake kiran shi da Smart Safety Monitoring and Guidance Robot.
And enjoy the future of smart technology.
Idan ya ji ƙanshin gas, ba normal gas na abinci ɗaya ba, duk wani toxic gas ya ji ƙanshin shi, so zai trying ya yi ya ma faɗi da kanshi cewa ya yi detecting ɗin gas, follow some steps immediately. Zai gaya maka abubuwan da ya kamata ka yi domin ka kare kanka daga haɗarin wannan abun da ya detecting.
Open doors and windows for ventilation. Alert everyone in the area. Do not use electrical switches or appliances. Evacuate if smell is strong.
Bayan ya gaya mutanen da suke within wannan area da yake, so zai kuma yi alerting ga waya, zai turo maka sako ga waya ka, saboda yana da setting na push notification, wanda za ka kamar normal message na WhatsApp, za ka gan shi can saman ba ya yi ƙara, ya yi alerting cewa ya yi detecting ɗin gas. Sai ka danna shi wannan alerting ɗin da idan ka danna wannan alerting ɗin da ya yi, zai kai ka cikin application ɗin shi na Blink IoT application. So idan ya kai ka cikin application ɗin, idan gas ne ya detecting, za ka ga level ɗin gas ɗin da ya detecting, reading ɗin gas ɗin za ka gani, tunda yana da gauge sannan yana level. Zai nuno ga gauge ɗin shi, zai nuno level ɗin gas ɗin da ya detecting, sannan ga level ma zai nuno maka level ɗin gas ɗin da ya detecting. And locally, bayan kai ya gaya maka, sannan mutanen da a within wannan area su ma kansu zai gaya musu da bakin shi, ya ce mishi "Fire detected."
Alert. Fire detected. Identification confirmed. Execute five steps immediately. Evacuate area calmly. Warn all personnel nearby. Dial fire emergency number now. Do not engage fire directly. Remain in safe location until help arrives.
Abun da ya ja hankali na gaskiya daga binciken da na yi, research ɗin da na yi, na diba kaso da yawa cikin mutanen da suka rasa rayukansu a wannan shekara ta 2026, mafi yawan kaso daga ciki ya ta'allaka da haɗarurruwan gobara da kuma fashewar gas. Gaskiya burina shine in ga yadda zan yi in samu access ga pure knowledge na ɓangaren robotics, in samu in ƙara dagewa in karanci ilimin robotics ɗin sosai, in dawo in kawo ci gaba ga ƙasata, jihata ma baki ɗaya.
How's your Saturday going? I'm ready to dive into whatever you've got on your mind. Whether you're looking to brainstorm some new tech ideas, talk shop about engineering, or just need a hand with a project, what's on the agenda today?